Dalilin da na sa raina sai na koya wa al'umma koyon kifi, saboda harka ce da aka samun kuɗi maɗuɗu. Mai ɗaki na tana yi.
Muna jin maƙiya suna maganganu guri daban-daban, amma mu 'yan Kano Central, 'yan jam'iyyar NNPP, musamman mu ahalin 'yan Kwankwasiya, muna gode maka da abubuwan da kake yi na alkhairi.
Za a ba ku abin da tun daga lokacin da za ka nemi kifin nan, kifin ma za a baka. Za a baka abinci, za a baka magunguna, za a baka komai a abin da za
Duk wani korafi ya kare, ba mu da korafi a santarar maza da mata da yardar Allah. Allah ya ba shi iko, ba wanda ya wannan harkar ya buɗe kuɗi ya harkar kifi, ya yi harkar ba da tallafin wannan harka na kifi mai tsada da in mutum mai kyashi ne ba zai iya ba al'umma ba wallahi. Kowa ya san.
Gaskiya da riƙe amanar al'ummar Kano ta Tsakiya ce ke ƙara maka kusanci ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda hakan ya sanya suka kasa cimma.
Ni sai na yi kirarin Kwankwasiya, tunda ni ɗanta ne, kuma duk inda na je ina takama da ita.
Sanata Rufa'i Sani Hanga, uba kuma jagoran Kano ta Tsakiya.
Da haka sai a yi mun haƙuri. Kwankwasiya, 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 amana, amana, amana. Allah ba mu dama da iko riƙe amana.
Da na baka kifi gara na koya maka yadda za ka kamo shi da kanka.
Haka za a yi, haka za a yi, haka za a yi. Don haka ina fata
Wannan shi ne taken sanatan Kano ta Tsakiya, uban marayu da masu iyaye, Sanata Rufa'i Sani Hanga.
ina maraba da jagora, ina maraba da jagora.
Kuma gashi ta tabbata zai tallafa wa matasa 200 da koya musu yadda ake kiwon kifin da jari domin su dogara da kansu.
Za a faɗaɗa, za a ci gaba da samun alheri. Don haka nan akwai shaidu. Akwai mata da suka zo ofis ɗina su da yawa. Kuma Liya ta ce ga mata nan sun zo. Su wane ne? Ta ce mata ne suka saba dama su zo su gaishe ka duk lokacin da ka zo. Suka zo suka cika ofis ɗina. Na ce to, ba zan ƙyale ku ku tafi haka ba kamar yadda na saba. Amma ina ba ku shawara. Zan fito da aikin kiwon kifi. Ya kamata ku shiga ciki don wallahi in kuka fara kiwon kifin nan ba wanda zai ba ku, ba wanda za ku nema a wajensa sai dai ku bayar. Haka akwai samari da suka zo nan, na tabbata zan samu shaidu da suka zo su ma na gaya musu cewa ku daina, na san na gode zan gaishe ku kuma ban ƙyale ku tafi haka ba, amma da Allah da Annabi ku daina zuwa yawon ofis ɗin kowa. In na ba ku kiwon kifin nan kun daina, za ku riƙa ba da kuɗi kuna tallafawa jami'an Kwankwasiya, kuna tallafawa al'umma. To wannan shi tunanin da na yi, wannan na gaya musu wannan ofis, kuma suka ce in Allah ya suna so za su yi. To amma a haƙura, wannan shine na farko da za a yi. In an ga alfanun daga wanda suka yi ɗin nan yanzu, to aka ce ana so kuma Allah ya za mu jiro da wani aikin mu koya kamar yadda muka wannan. Sannan kuma za mu sa a riƙa kewayawa ana zagayawa wajen wanda suke kiwon kifin nan, muna ganin in suna ci gaba da abun. Mu Kwankwasiya ba kuɗi muke bayarwa a zaɓe mu ba, amma zai da yarda Allah za mu kama hannunka in kana zaman matsala ka tsaye ka zama tsaye.
Allahu Akbar, ashe abin yana ransa. Allah ya ƙara lafiya baban Kano ta Tsakiya. Ciwon ido sai haƙuri.
Muna gama wannan kuma akwai a koyar da POS. Za mu sayi mashin ɗin mu ba mutum, za mu ba shi ɗan ƙaramin jari ya haɗa da nasa jarin ya ci gaba da ba da kuɗi ana karɓa, ana zuwa ofishin shagonsa ana Malam Abdullahi, ana Malam Ismaila, Malam kowaye, Hajiya Hauwa, ana zuwa ana cewa muna son naira 2,000, 10,000, 20,000, 50,000. To irin wannan abubuwa za mu ci gaba da bujiro da su daban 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 daga nan zuwa ƙarshen shekara. Kuma in mun yi sabon budget, insha Allah za mu bujiro da waɗansu abubuwan da za a taimaka al'umma.
A wannan karan ma ba yayi ne don a faɗa wa duniya ba, a'a, yayi ne saboda Allah Azizu, domin sauke nauyin da ya ɗora masa na zama jigon al'ummar ƙananan hukumomi 15 na Kano ta Tsakiya.
An yi sanata a Kano Central, an yi shi daban-daban, amma dai wannan sanatan sanata ne wanda ya ɗaya dungun da dubu. Muna jin maƙiya suna maganganu guri daban-daban, amma mu 'yan Kano Central, 'yan jam'iyyar NNPP, Musamman mu ahalin 'yan Kwankwasiya, muna gode maka da abubuwan da kake yi na alkhairi. Mun ji, mun gani, mun kuma shaida, mutane sun gamsu da wakilcinka duk da lalurar da take damunka, amma saƙo yana zuwa gurin magoya baya daban-daban. Abin da kai a aikace wallahi ba zai lissafi a yanzu a ƙanƙanin lokaci ba.
Allah sarki baba, kana shan ƙalubale kuma Allah na tare da kai.
Duk wani ƙorafi ya ƙare, ba mu da ƙorafi a santarar maza da mata da yardar Allah. Allah ya ba shi iko, ba wanda ya wannan harkar ya buɗe kuɗi ya harkar kifi, ya yi harkar ba da tallafin wannan harka na kifi mai tsada da in mutum mai kyashi ne ba zai iya ba al'umma ba wallahi. Kowa ya san darajar wannan harka.
Wannan ce ma ta sanya ya samo zakakuran waɗanda za su yi wannan aikin jin ƙai na koya wa matasan 200 kiwon kifi, kuma a ba su shi kyauta har da kuɗin motar zuwa horon. Kuma su ma sun ce za su bayar da wannan horo tsakaninsu da Allah domin taya Sanata Rufa'i Sani Hanga sauke wannan nauyi.
Kuma za a ba ku abin da tun daga lokacin da za ka nemi kifin nan, kifin ma za a baka. Za a baka abinci, za a baka magunguna, za a baka komai. Abin da za ka ɗauka ka tafi da shi gida bai hana ba sai da ya ce a baku, kuma ba ku ko sisin ku ba. Mu dai ba mu san wanda abin alfahari ne. Wannan kadai sai sa ka zama ka nan da lokaci kankani wallahi kai za ka ba wani aiki, sai dai ka ce a tura wasu.
Wannan tallafi dai kamar yadda ya faɗa so mun taɓa kenan, mai yawan yana nan tafe.
Gaskiya dai na zama daga farin ciki duba da yadda aka dubi rayuwar matasa, kuma situation ɗin da ake ciki a wannan ƙasar na yanzu, in dai ba a duba matashi ba, to babu wani abu da ya fi cancanta da a yi wanda a kira matashi a bashi sana'a da abin da zai riƙe kansa. Wannan abin gaskiya ban farin ciki sosai, yanda an ka duba gaba ɗaya a gurin nan kowa matashi za a gan shi, kuma dama yana buƙatar tallafin da zai riƙe kansa.
Za mu je mu saka abin into practice, mu je mu gwada shi, mu kiwata kifin nan, mu sayar, kuma mu ɗauki abin a matsayin sana'a. Saɓanin yadda wasu ke yi, idan aka yi musu training, aka koya musu sana'a, za a ga ba sa zuwa su ɗabbaka wannan sana'ar, sai je su sayar da wannan kayan sana'ar. To mu kuma Allah ya da kamar yadda baba mai ƙaunan mu ya ji kanmu, ya ja mu, ya ɗora ma kan wannan tsari, za mu nuna masa cewa lalle wannan sana'a da ya koya mana za mu ɗauki ta matsayin sana'a, za kuma mu riƙe 'yan uwanmu, za mu taimaki kanmu, za mu yi duk abin da ya dace don ganin cewa mun riƙe wannan sana'a matsayin sana'a.
Ta kiwon kifin nan mata za su amfana da abubuwa da yawa a cikinta. Kamar kana cikin sana'ar kiwon kifin nan, kamar mai gida wanda suke da mazaje, kaga idan suke sana'ar kifin nan za su tallafa mazajensu, su tallafa wa da 'ya'yansu, in suka yi 'ya'yansu da mazajensu kaga sun tallafa musu, da 'yan uwa kuma da abokan arziki.
Ku dai al'ummar Kano ta tsakiya, ku ci gaba da yin addu'a ga ilahuna sarki Allah da ya ƙara wa Sanata Rufa'i Sani Hanga lafiya da ƙwarin gwiwa. Allah amin.